Ƙasar mamaya tana fuskantar gagarumin bala'i da kuma wato ibtila'i na guguwar matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa waɗanda dakarunta suka fuskanta bayan takaddamar da suka daɗe suna gwabzawa da maƙociyar ƙasar a zirin Gaza. Rahotanni sun nuna cewa ƙasar tana fuskantar wannan gagarumin matsala wanda mafiya yawan mutane waɗanda suka je wannan waje, aƙalla har waɗanda ma ba su je ba, kusan mutum miliyan 2 ke buƙatar tallafin kwantar da hankali da kuma jinya wanda za ta kwantar musu da hankali sakamakon gagarumar fitina da kuma ibtila'i da suka gani a wannan takaddama. An ce yawan shan miyagun kuma ƙwayoyi da kuma dogaro da abubuwan maye suna ƙaruwa, lamarin da ya sa masana suke gargaɗi cewa matsalar tana iya taɓarɓarewa idan har ba a ɗauki matakai cikin gaggawa ba a nan take. Masana a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa suna gargaɗi cewa ƙasar mamaya ta shiga wani yanayi mai tsanani da suka kira da mummunar guguwar matsaloli ta lafiyar ƙwaƙwalwa. Wannan ko yana zuwa ne daidai lokacin da al'umma ke fuskantar matsin lamba, damuwa da tasirin rikicin Gaza, wanda tasirin wannan rikici ya shafi miliyoyin mutane. Rahotanni na nuna cewa fiye da 'yan ƙasar mamaya aƙalla miliyan 2 ne yanzu ke buƙatar kulawa ta musamman, daga magani zuwa shawarwari da kuma wato cibiyoyin warkar da waɗannan al'amura da suka shafi irin wannan sarƙaƙiya ta ƙwaƙwalwa da suke fama da ita. A halin yanzu buƙata ce ta gaggawa ta tasowa ƙasar da kuma dogaro ga miyagun ƙwayoyi da suke yi, wanda hakan zai ƙara jefa su cikin haɗari. Yawan jama'a da ke fama da damuwa, anxiety, firgici, ɓacin rai, depression da kuma wato trauma. Hakan ya ƙara ninkuwa, ya ɓarke kamar wata guguwa, kamar yadda masana suke faɗa a ƙasar mamaya. Haka kuma ƙaruwan shan giya da ƙwayoyi ya zama babban ƙalubale ga hukumomin lafiya ta ƙasar, domin mutane da dama suna neman mafaka wajen abubuwan maye saboda tsananin damuwa da firgici da suke ciki a halin da ake ciki yanzu. Masana suna nuna cewa idan har ba a sa ido sosai ba akan wannan matsala, to za ta iya zama babbar barazana ga tsarin lafiya, tsaro da kuma zamantakewar al'umma ta cikin wannan ƙasa. Hukumomin lafiya a ƙasar sun fara tattaunawa kan yadda za a ƙarfafa cibiyoyin ilimi, halayya ta ɗan adam da kuma wato gidajen jinya domin ƙaruwar mutane da ke neman taimako a irin wannan al'amura da yake ƙara ta'azzara. Abin ya wuce yadda aka saba gani fiye da kima, ya wuce abin da tsarin ya saba ɗauka. To don haka dole a ƙara samar da wasu cibiyoyi domin ingantawa kula da lafiyar waɗannan al'ummai. Wannan al'amari an fara ganin sa ne tun bayan ɓarkewar rikicin Gaza da ƙasar mamaya, yayin da ya ɗau ɗan tsawon shekaru ana gwabzawa, wanda hakan ya jefa mutane ta wannan yanki a cikin gagarumar matsala ƙwarai da gaske, wanda har yanzu ba a san iyakarta ba. To ‘yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amura suke tafiya? Shin wata shawara za ku ba su? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.